Ni sun tana sake ta saki guda uku, ku shaida ‘yan uwa a duniya. Ƙyalƙyalinta da murmushinta ya hallaka ni, ya sani ramin mantuwa a duniya.
Allah sarki duniya! Masu kallo da kuma sauraro, kamar yadda kuke gani nan cikin yanayi ne na jimami da kuma alhini ɗimbin jama'a suka taru tun daga masallacin ƙofar fada ta Modibbo Adama da ke cikin garin Yola domin halartar jana'izar shi marigayi Alhaji Abdullahi Ahmad Baza, wanda ya rasu a cikin ciwon bugun hawan jini da ya kamu da ita. Kamar yadda muke gani nan fa muna magabatar da Amare ne inda aka kai shi, inda ma ɗimbin jama'a suka halarci sa shi a kushewa. Yayin da 'yan uwa da abokan arziki da ma kuma abokan aiki ba tare da nuna bambancin addini ko kabila ba su ma suka ci gaba da nuna alhininsu da bayyana yadda suka ji da wannan rasuwa da aka yi.
To wayannan abubuwa guda uku, kowa kafin ya fita a nan ya yi tunani wanne ne ya tanada. Allah ya yafe mishi, Allah ya yafe masa, Allah ya bashi aljanna, Allah ya sa ya huta, abin da ya bari kuma Allah ya musu albarka. Mu da muke raye Allah ka sa mu cika da imani. Bayan Allah da suke kwance a wannan guri gaba ɗaya Allah ta'ala ya yafe musu, Allah ya ba su aljanna. Allahumma ghfir lahu warhamhu warhamna ba'dahu. اللهم انزله منزلا مباركا وانت خير المنزلين. اللهم ابدله دارا خيرا من داري، اللهم ابدله اهلا خيرا من اهلي. اللهم الحق بنبيه محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم به منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على سيدنا بك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جماعة الله يساك
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Baza, Allah ya masa rasuwa, Allah ji kanshi da rahama. Mun zauna da shi, mutumin kirki ne, mun zauna mun mu'amala da shi, mu'amala na jin daɗi. Abun da za mu faɗa sai mu ce Allah ji kanshi da rahama, kuma Allah sa mu cika da imani idan lokacin mu ya zo.
Amin amin.
Daga can muka fito kuma can za mu koma. Yau dan uwanmu, abokinmu Abdullahi Baza ya bar mu, ya rasu, ya tafi. Kuma kullum mutum ne wanda za ka tuna da shi da nasihohin da yake a cikin program ɗinsa na Ana Daraja Dare Yau. Kullum maganarsa shine ɗan adam ba komai ba ne, ɗan adam ba komai ba ne. To irin wannan ne yau a nasihansa. So abin da za mu tuna da shi shine yana mutum ne mai alfahari, mutum ne mai fara'a muke cewa sauransu.
Ya zuwa yanzu da kuke kallo da kuma sauraro, yanzu haka ana fa ci gaba da zaman makoki a gidan shi marigayi da ke anguwan Fato da Gire a cikin garin Yola a nan jihar Adamawa. Kuma don mu tuna baya, bari mu kawo muku ɗanɗano na ɗaya daga cikin shirye-shiryen da marigayi Alhaji Abdullahi Ahmad Baza ya gabatar a wannan zaure na Gotel.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku daga nan zauren Gotel. Kamar kullum, fatanmu daga wannan zaure shine zaman lafiya, kwanciyar hankali da zamantowan al'umma cikin walwala. A kullum mukan yi iya ƙoƙari mu kawo masana wadda za su gabatar da shiri da yardan Allah ya zamanto ya amfani al'umma. To ina mutane gaba ɗaya masu kallo barka da samun babban kamu da muka yi na gorar gayyata da muka gayyato malamai domin su zo su gabatar da zauren a wannan rana. Za mu tattauna ne akan abu mai mahimmanci wanda duk inda kake muddin kana ɗan adam ya shafe ka, kana raye ya shafe ka. Rayuwa ce gaba ɗaya za mu ɗauko mu tattauna a kai. A matsayinka na ɗan adam, musamman kana musulmi, ya ya kamata ka gudanar da al'amuranka, ya ya kamata ka zamanto da rayuwarka tare da waɗanda kuke tare da su wurin yin mu'amala wadda zai kai ka ga samun nasara na wannan numfashi da Ubangiji Allah ya ba mu aro, kada ya zamanto ka yi amfani da shi ta wasu hanya da ba zai zamanto mai riba gare ka ba, musamman a rayuwa na gaba, wato ranar gobe kiyama. Mun samu gayyata na musamman wadda muka gayyato babban malami Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da ya taho daga Kano, wanda shugaba ne na Hisba a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Tare da shi akwai Dr. Umar Yusfi Faki, wanda malamin makaranta ne A Sardauna a Sa'adatu Rimi College of Education, wato makarantar ƙara ilimi da ke garin Kano. Malam, barka da shigowa cikin shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam, na muku barka da zuwa. To madalla, masu kallo, kamar yadda na gaya muku muna tare da su, bari mu ji daga gare ka, Malam Aminu Ibrahim Darwa.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Haɓaka wannan gidan rediyo ya ƙara burin ƙasa shi.
Amin.
To, kamar yadda aka shina, mu'amala asali kalma ce ta Larabci wanda a samo ta daga amalu, yana nufin aiki.
Na.
Aiki kuma shine hulɗa, zamantakewa wanda za a yi tsakanin jama'a.
Na.
Kuma wannan zamantakewa malamai sun kasa ta kashi 10.
To.
Cewa duk wanda za ka yi mu'amala da shi ba zai fita daga ɗayan cikin waɗannan 10n ba. To sai suka fara kallon ka a matsayin kai ne a matakin farko. Mutum akwai gangar jiki, akwai rai, akwai hankali. Kuma waɗannan ukun su suka ba da mutum.
Haka ne.
Idan mutum gangar jiki ne ba rai, sai a kira shi gawa.
Haka ne.
Idan kuma rai ne kawai babu gangar jiki, to ba ma za a gan shi ba balle a taɓa shi.
Haka.
In kuma yana da rai da gangar jiki ba shi da hankali, to ko ba zai iya mu'amala da mutane ba. Da haka waɗannan abubuwan guda uku su suke ba da cikakken mutum.
Haka ne.
Gangar jiki da rai da hankali. To idan mutum ya samu wannan, abin da kuma zai ƙara ma wannan inganci shine ilimi da tarbiyya.
Haka.
Idan mutum ya samu ilimi ya samu tarbiyya, ya zama abu biyar: ga gangar jiki, ga rai, ga hankali, ga ilimi, ga tarbiyya.
Hankali. Na'am.
To wannan mutumin shine ake ga cikakken mutum da zai iya mu'amala da mutane.
Mutane.
To mu'amalan nan kuma kamar yadda na faɗa, waɗanda za a yi da su an kasa su 10. Na farko, kai kanka kai mu'amala da kanka. Kada ka yi abin da zai cutar da kanka.
To.
Da haka malamai suka ce in ka ji yunwa ka ci abinci.
Na'am.
In ka ji ƙishirwa ka sha ruwa.
Ka sha ruwa.
In ka gaji ka huta.
Ka huta.
In ka ji bacci ka kwanta.
Ka yi haka.
Ka gane?
Eh.
Saboda haka in ka ji haraswa ko ka ji bayan gida ko ka ji bawali ko ka ji amai ko ka ji atishawa, duk abin da fitarsa ko shigarsa zai taimaka rayuwarka ta yi inganci. To mutum ya tsaya inganta rayuwarsa tukunna.
Shi abu da.
Kakka ba kanka da yunwa. Hatta ma inuwa aka ce in kana cikin rana ka koma inuwa.
Na'am. Haka ne.
In kuma kana inuwa sai rabin ka ya zamo rabi a rana rabi a inuwa, to ka koma inuwa gaba ɗaya ko ka koma ranar gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Ko kana tafiya takalmin ka ɗaya tsinke, to ko ka sa biyu ko ka cire biyu saboda kafa ɗaya ta zama an samu balance, ko wacce tana cikin takalmi ko kuma duk suna wajen takalmi.
Haka. Na'am.
Wannan an fara maka adalci a kanka cewa kai kanka kai mu'amala mai kyau da kanka. Kakka azabtar da kanka, kakka kashe kanka, kakka ka yunwata kanka, kakka cutar da kanka.
Mm. To malam, daidai wannan gaban, wannan yana da alaƙa da yanayi da muke ciki na rayuwa yanzu, komai kai ƙoƙarin ka daidaita shi ka ga abubuwan suna su kurkucewa?
Dama ai abu biyu ne: san duniya da rashin tunanin lahira. Shi yake jawo mu haukace. Yasa yanzu ai kaga da harkar zumunta in ka mutu sai a riƙe ma 'ya'yanka.
Ƙwarai.
Amma yanzu da bazawara da maraya da maragata su suke a cikin wahala. Babu tausayi, ba rahama, ba jin kai, ba zumunta.
Haka, haka yake.
Iyaye kuka suke akan 'ya'yansu. Mace miji faɗa take akan mijinta, duka, zagi, cin mutunci, kora, saki da 'ya'ya. Mutum zai zauna da mace sai ya cinye mata ƙuruciya, ta gama zuba masa 'ya'ya, sai ta tsufa sai ba ya kore ta, ya dake ta.
Mm-mm.
Allah sarki duniya, yau gare mu, gobe ga wasu.
Guda uku ku shaida ‘yan uwa a duniya. Ƙyalƙyalinta da murmushinta ya hallaka ni ya sani ramin mantuwa a